Assalamu alaikum warahmatullah jama'a, barkanmu da yau, barkanmu da sake haɗewa a wani sabon bidiyo a wannan YouTube channel namu Kaugama Tech. So kamar yadda muka saba a wannan YouTube ɗin, muna kawo abubuwa sosai da suka danganci harkar online. So a yau ma muna ɗauki muku da wani bidiyo ne akan wani free platform na USDT, na dollars kenan. So kamar yadda aka saba, muna nan, link ɗin yana nan a description na wannan bidiyo. Zaka danna description na bidiyo, zaka ɗauko link ɗin. So bayan ka danna link ɗin, zai kai ka direct cikin browser ka inda zai ce ka yi register. Farko suna buƙatar ka sa username ne, so kamar haka. So bayan ka sa username nan, suna so ka yi select na country. Bari mu zaɓi Najeriya tunda mu a Najeriya muke. So bayan ka zaɓi Najeriya, nan kuma suna buƙatar ka sa musu phone number, number waya ma'ana. So gashi kamar haka. So bayan ka sa number wayanka, suna so ka yi creating na password, gashi kamar haka. Za ka yi creating na password, za ka yi confirm, nan kuma za ka sa payment password, a wanda idan ka zo withdraw za ka danna su. Sai ka sa su sannan ka samu damar withdraw, gashi kamar haka. So bayan ka sa nan gurin, suna buƙatar ka sa email naka. So gashi kamar haka, za mu sa namu. So bayan ka sa email naka a nan gurin, ga nan alaman nan. So gashi nan, wannan lambobin za ka kwafe su ka sa su a nan, gashi kamar haka. 6820. So sai ka taɓa kan register. So gashi kamar haka. So da zaran ka taɓa kan register, zai wuce da kai direct, zai nuna ma registration successful. So abin da za ka yi a nan gurin shine bayan ka kammala register direct zai wuce da kai cikin wato site ɗin. So abin da za ka yi a nan gurin shine yanda za ka samu kuɗi da wannan platform ɗin free ba tare da ka yi investing ba. So za ka yi investing, minimum investing a $10 ne, minimum withdraw kuma $5. Abin da za ka yi a nan gurin shine ga alaman guri nan inda aka sa task, gashi kamar haka. Za ka shigo nan inda aka sa task. So idan ka zo, gashi nan ga inda aka sa get order. So za ka taɓa kan shi kamar haka. So da zaran ka taɓa, gashi zai rolling. So za ka taɓa confirm, gashi za ka yi confirming. So da ka yi confirming, zai nuna ma success, sai ka sa zo nan, gashi nan, sai ka sake yin confirming commission ɗinka, gashi kamar haka. So gashi za ka ga success, sai ka sake dawowa wurin task ɗin, sai ka sake taɓa get order. So gashi kamar haka. Sai ka yi confirm har yanzu, sai ka sake taɓa confirm commission, sai ka sake dawo wurin task, sai ka taɓa get order. Task guda huɗu kawai za ka yi, guda huɗu ne task ɗinka, shine a $2 kullum abin da za su rinƙa ba kowane task. So gashi. So gashi. Ga nan mun kammala task ɗinmu guda huɗu success. Gashi mun riga da mun gama guda huɗu. So bari mu ga. Mun riga dai mun gama task ɗinmu. To abin da za ka yi a nan gurin shine za ka dawo nan. So ga nan wurin me ɗin nan. Gashi za ka zo ka shiga. So za ka yi refresh na account ɗinka. So gashi. Bari muyi refresh namu. So bayan ka yi refresh na account ɗinka, bayan ka yi refresh, ga inda aka sa my wallet, za ka zo ka shiga my wallet. So bayan ka shiga my wallet, idan ka duba daga nan sama, gashi muna da $2. Muna da 2 USDT total revenue, total earning, abin da muka samu today earning kenan. So sannan da ya kai $5 za ka iya withdraw ɗin kayanka instantly zuwa cikin wallet naka ba tare da ka sa ko sisi ba. Sannan kana so ka yi invest na ciki, ga wurin deposit, wanda minimum investing shine $10. Za ka iya sa $10 wanda kullum za ka rinƙa yin task, da zaran kuma ya kai $5 za ka yi withdraw ɗin kayanka instantly zuwa cikin wallet ɗinka ba tare da wani ɓata lokaci ba. So mun gode da kasancewa da mu da kuka yi a wannan bidiyo, sai mun haɗu da ku a bidiyo.